Almajirai Yesu, akwai wanda ma ya zauna a Gonin Gora.
A Gonin Gora?
Eh, Juda Iskarioti ba.
Ai.
Malam Birni.
Na'am.
Zo mu je, zo mu je, bismillah. Kaga yanda nake maka magana kenan. Kaga nan dusan.
Eh.
To da kake ganin nan, sai da Yesu ya wuce a nan.
A nan hanyar.
A nan hanyar Yesu ya wuce.
Siya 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 siya.
Me ya faru?
Za ba sallah je ka.
Ai kana ganin nan. To a lokacin da Yesu yake a duniya. Ina idan kana kallo yanda al'amarin Yesu.
Inda ya riƙe sandan nan.
Yanda ya riƙe sandan nan. To nan ne, to kana wucewa a nan. Ya fi zunubanka, ko da wani laifi ka aikata. Duk zunubin da ka aikata, kana sallakawa wannan dutsen, an yafe maka zunubanka.
Yanzu nan da mu bi wannan hanyar nan, dukkan zunubai da mu yi an yafe mana kenan.
Ai yanzu daidai kake, daidai kake da duk almajirai Yesu, daidai kake da su yanzu.
Wai eh, shaf.
Na'am.
Yanzu kana kokar gaya miki nan Yesu ya yi tafiya ya bi cikin garin Kaduna, a garin Kaduna ma an Romi.
Ai ina ga maka har ta lusa ya bi. Wala har lusa ya bi.
Kan bora uban nan.
Wallahi kana ganin in ga maka. Almajirai Yesu, akwai wanda ma ya zauna a Gonin Gora.
A Gonin Gora?
Eh, Juda Iskarioti ba.
Ai yanzu ne ya ɗauko abin.
Juda Iskarioti da ya bashi Yesu.
Oh, a Gonin Gora ne ya zo da.
Gonin Gora ya zauna.
Ai dama tun dama Gonin Gora.
Ina shagon Blessing na Gonin Gora mai sai da Kayan sha.
giya.
To ya fara zama a wajen ne, da ya zauna a wajen za su yi munamuna ya sai da Yesu, sai zai canza wuri, sai ya koma Jubilee Hotel.
To wallahi ba za mu yarda ba. Wallahi shagon Blessing he mu je. A shagon ta ne aka zo da.
Ai ita da ta gane da cewa ana munamunan kashe Yesu ne, sai ta kore su. Iskariyoti. To yanzu idan kana son ka je ka huta, ka ji baka da damuwa, ka je shagon Blessing, akwai abin sha mai zaƙi, akwai abin sha mai ɗan sanyi sanyi.
Mai mai ɗaci. Yana mai raba raba.
Har akwai matuwar sanda.
Ai tun da mana faɗa ne ta ne Romi ne, ba wani abu kirki da zai fita daga Romi.